Sayyidina Rasulullahi jaje na abin da ya samu jikan shi, wanda hadithai sun tabbata da yawa, amma bar mu faɗi guda ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wa da Sayyida Ummu Salama a ƙasa, ya ce wani ƙasar Jibril ya kawo masa, kuma ya ɗebo ta ne a inda za a kashe ɗansa Sayyidina Hussein alaihi salam. So tun wannan lokacin Sayyidina Rasulullahi ya zubar da hawaye. Ummu Salama ta ce ita ma har sai ta gigice saboda yadda Sayyidina Rasulullahi yake zubar damuwa kenan. Annabi alaihi salam duk sanda Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein suka shiga gurinsa, yakan sumbaci Hassan a goshinsa. Idan Imam Hussein ya kawo a bakinsa, afwan, in Imam Hussein ya kawo ya kawo da kai sai ya sumbace shi a wuyansa. Har wata ran sai da As-Siddiqa Tahira, Imam Hussein ya ce sannan da jiwa Annabi alaihi salam ga yadda yake mu, ko baki na yana wari ne, ta ce ba zan tambaya Annabi. Da shugaba alaihi salam ya shiga gidan ta tambaye shi, ya Rasulullahi, ga abin da Hussein ya ce. Ya ce ba wani abu da yake wari a cikin bakinsa. Wato shi Imamu Hassan za a kashe shi ne da guba, shi kuma Husaini za a cire masa, wayaz billahi, irin wannan abuwa din. So tashin hankalin ya yi sa akar makallahu. Waccan ƙasan da aka kaiwa sai da Ummu Salama alaihi salam, ta ce tana kwanci ta farki da Sayyidina Rasulullahi ya zo mata, kansa cike da ƙasa haka, gemin manzan Allah, idansa ya koma ja, ihmarrata ina, yana kuka. Ta ce tana farkawa sai ta ga wannan ƙasar ta canza daga launinta. Annabi kenan yana lahira yana kukan an kashe. So in dai mutum akwai imani a zuciyarsa ko ya haya, ya kamata ya taya Sayyidina Rasulullahi wannan jimami, ya kamata. So ba wata hanya da za mu iya nuna wa Annabi mun fada mu nuna Sayyida Fadima fa muna tare da ke, mu nuna a Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Imamu Ali, mu fa naku ne, sai ta wannan hanyar kan. Shi sa muka zo a wannan taki da mu. Kuma alhamdulillah za mu ga kamar mu da muke Tijanawa sufaye, Shehu Tijjani akan haka ya dora mu. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine mai gidan mu jagora a cikin wannan tafiya din, ko ya tako ya zo har nan, kuma bai ɓoyi ba sai dai ya faɗi lada Karbala zurtu Husaini tawassula liwalidihi arda min Allah taliba. Ya zo ya ziyarci Karbala, kuma ya je Najaf ya ziyarci Imam Husaini. So wannan shine sunnan da muka zo ma'ayyada, kuma dukkanin shehunan mu wayanda muka kar har iyayen mu ma, so haka muka tashi muga suna cikin wannan alhi da ji.
Allah shi gafarta malam, ta yaya kuka ga wannan tattaki a matsayin ku na wannan ne zuwan ku na farko wannan tattaki, ya kuka ga tattaki?
To, abin ya tsorata ni, sai kuma na ga mun makara ƙwarai. Na farko shine karamcin mutanen Iraki. Za ka ga sama da mutum miliyan 30 a gari guda. Karamakallahu, tun safe ko ce tun shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau kuke a nan, amma yanzu jama'a ba su daina wucewa ba. Babu wani sakan komiti da ce ai an yanke, jama'a sun huta. Kuma duk tafi ba dawa yake ba, mutanen tafiya fa ake ta yi har yanzu. Sannan wayannan mutanen gaba ɗaya ba gwamnati ke ci da su ba, ba kuma su suke ci da kansu ba. Tun da muka fito ko ruwa ba mu saya da kuɗin mu ba. Haka duk wa'annan mutanen zaka ga yara ƙanana sun je sun nan sa kuɗin sun siyo kankana sun yanka su bawa masoya Sayyidina Rasulullahi masu kishin iyalan Annabi. Zaka ga ruwa haka su mutum na bin dan Allah zo ka ci abinci na. Wani irin abu ne wannan? Sannan ka ga mutane har na goye, ana wanda za a tura Arabia ana tura shi, wanda zai yi tafiya ana jansa a hannu, wanda kaza, kowa tafiya yake yana bakin cikin wancan abin da ya faru. So abin mamakin a ce abin ya faru sama da shekara 1000, amma kuma har yanzu Allah ya ki bari a manta. Duk duniya ba wani taro da ake irin wannan. So wannan abin yana matuƙar dawo da ni cikin hankalina, kuma lalle mu zan ciki cewa mun makara. Mu ba Mu mun makara da ga yaro tun yana yaro tashi da irin wannan zumma din na soyayya da kishin hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu yanzu sama da shekara 40 a rayuwa sannan muka iya zuwa nan don mu jajanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka muna cikin bakin ciki da tashi hankali.
To Allah shi gafarta malam, a matsayinka na babban jagora
Astaghfirullah.
a fage na yabon manzon Allah
alaihi salatu wassalam, almajiri ne.
Da yake akwai wani dan, idan muka duba abin da ya shafi sha'irai gaba ɗaya, ba a cika muhimmantar da waƙoƙi wanda suka shafi Imamu Husaini da Imamu Hassan.